Suna taka wannan dambe tsakanin Dogon Dage da shi da Ɗan Messi. Dogon Dage daga ɓangaren kudu, Ɗan Messi daga ɓangaren Jamus. Ayya, Dogon Dage ya kai hari, bai samu ba. Dogon Dage ya ƙara ka Ɗan Messi naushi mai kyau. Ana artabu wannan dambe, da alama ba zai daɗe ba. Wani zai kwashi ƙasa. Ayya, an gamu, an gamu. Ɗan Messi, Ɗan Messi, Ɗan Messi, Dogon Dage. Ayya, an rufe. Wallahi Ɗan Messi ya buwayi Dogon Dage a wannan fili.
Tun da ruwa na maganin dauɗa, ka gaba na maganin ƙasa.
Ɗan Messi daga ɓangaren Jamus, Dogon Dage daga ɓangaren kudu. An ce wannan dambe kamar yadda kuke gani, masu kallon mu.
Zo gaba giwa mata dafi ɗan Musa, ta baka dariya sai hamma, sababi ɗauke ga hannu yaro bai san yaro ne ba.
Alƙalin wasa ya ce a ji a sha ruwa a dawo a zagaye na farko na wannan wasa. Ɓangaren arewa ke karɓar horo daga mai horarwa na ɓangaren Jamus wanda ake kira Hamisu Rocket, yana ƙara kwatanta mar yadda zai wannan wasa da kuke gani. Ga damben nan an dawo tsakanin
Ina faɗa muku in alana ba kuɗe, in dai ba kuɗe asali ina na kwakwarai mai kishi, ya gaba na sai rai ba.
Dogon Dage Ɗan Messi, wanda shi ne turmi na biyu a cikin wannan dambe. Ɗan Messi hari mai kyau, Ɗan Messi hari mai kyau, Ɗan Messi hari mai kyau, Ɗan Messi,
Ina wanda kai raba da kai da gudawa, suka ci su kuda daga yare yare hammanya.
Dogon Dage. Ayya, ana artabu a wannan wasa, an yi ƙasa ƙasa, za a liƙe a manne.
Yanzu babu mai ɗaga hannu sauran maza ba.
Dogon Dagen shi ne daga ɓangaren kudu fari mai gajeren wando, sai kuma gashi nan. Aya, ya riƙa da shi, ya kai mai naushi, ya sa kafa.
Na take
Ɗan Messi ya sa kafa, Ɗan Messi ya sa kafa, ya sa kafa.
kai na da nuna kwano waɗan kuma ni bai da kowa ba.
Dogon Messi hari mai kyau. Wannan dambe yana kyau, ana artabu tsakanin su. Dogon Messi, ayya, Dogon Messi ya sake kai hari.
Kai suka tumka karhuna da manyan layu, wata yanzu suka yi muna rikida ta, tsafi suka yi muna karya su, a laya suka yi muna karya ta, waɗansu doguwa aka ɗauka saboda kai cifanta.
Muna iya cewa Dogon Dagen da Dogon Messi ana wannan dambe, dambe ne mai kyau. Ayya, farmaki mai kyau, Dogon Dage kama. Ayya, Ɗan Messi zai faɗi.
Amma ina faɗa maka zaki gana ka samu aminka, don an rabon da sabgar tsafi.
Ayya, ƙarshe Dogon Dage ne ya faɗi. Wasa, wasa ya ba da mamaki masu kallon mu, wasan ya ba da mamaki.
Ka san duniyar gaba ta da tabbanwa, a in ka ga sun matsa maka kai ne, sai ja ka bayyana ka ja kursi, sannan ka mai da falki da lafi, kana yi musu nisa ba su samu ba.
Ya yi kamar zai faɗi Ɗan Messi, amma ya miƙe, Dogon Dage ya ci ƙasa. Kai, wannan dambe ya ba Dogon Dage mamaki irin yadda damben ya nuna masa ƙauna, daga baya nuna masa kiyayya a wannan fili. Tuni Dogon Dage ya yi tsaye. Tuni ga shi an haɗa wannan dambe, za a buga shi na kuɗi kimanin ₦50,000.
Ina faɗa maka zaki, ina faɗa maka guga, duk wani mai naɗa hannu ga yanzu sai masu nisa.
Ga shi nan za a taka wannan dambe. Tuni dai alƙalin wasa Femi Shago Ali Zuma ya busa wannan wasa. Muna iya cewa yanzu za a yi a gaba saboda shi Autan Mamman ba mai jira ba ne, shi ma Garkuwar Yahaya ba mai jiran ba ne.
Bandun ta da alƙawar a duniya ta gada guga, kuma yau da gobe sai lillahi, kuma ita kaddara musulmi ta ka ɗauka ko ta ina faɗa maka guga, amma ina faɗa maka zaki, a na san wurin da ka mai aro nisa, zaki na san wurin da ka ɗora manya sauri, tafiya ka ba irin ta mutum ba, naɗe hannunka ba kamar na mutum ba, takin damben Kaduna ya bambanta, dole bugun ka ba irin na mutum ba, don su ka bugun ka ka ɗauke, a radu ba ka bugun su su shanye, ka raba kyau.
Gashi na taka wannan dambe kamar yadda kuke gani, dambe ne. A Autan Mamman na san ina shi ne mai ɗamara bulu, shi kuma Garkuwar Yahaya da bai za ya aya. Autan Mamman setin bakinsa yake duka, seti yake duka. La ilaha illallah. Autan Mamman naushi seti. Kai, wannan Autan Mamman, alƙalin wasa ya ce a ji a sha ruwa cikin wani wasa mai ɗaukar hankali cikin 'yan mintuna kaɗan. Ai Autan Mamman ɗan damba ne irin wanda baka tunani. Wallahi yadda aka wani dambe, Garkuwar Yahaya ya ɗauke duwatsu da Autan Mamman ya yi mai wannan da'ira.
Na yi Musa tare da kai ne fa, garan da ni fasa masu kuka, ni ce ka dibi kila dogo ka kanda me shi da hannu, ka inji ka baka ba.
Wallahi Autan Mamman babu kyau, Garkuwar Yahaya babu kyau. Na da wannan wasa turmi na biyu tsakanin Autan Mamman ɗin da shi da Garkuwar Yahaya. Garkuwar Yahaya dai shi ne mai beza koriya daga ɓangaren Gurmaɗa, Gurmaɗa ne da Jamus, inda Autan Mamman ke ɗauke da ɗamara bula.
Garan da ya ɗibi auni kila dogo, ya kanda me shi da hannu, sai ni ji kamar ya ban kuɗin maka.
Tuni dai wannan dambe an sake dawo da shi.
Sai idan ba daɗi kenan. Saboda an masa allura ta kuɗi naira 50,000. Inda wannan kallo za a yi 50,000. Tuni dai ga shi na Autan Mamman ɗin. Ya taka wannan dambe shi da Bahagon Ɗan Kana.
Ya
Babu ɓata lokaci. Ga shi nan dai. Kowanne da bakin wando.
Baka da Husaini an saka lega kamar zuwan kare ga aboki.
Aya! Bahagon Ɗan Kana hari mai kyau. Autan Mamman.
Bawa ya yi kwance a tarsace, da safe zaka neman fansa a tarka ƙara mai, kuma da safe zaka neman fansa ikutuka ƙara mai.
Aya! Bahagon Ɗan Kana na neman ya yi ɓarna. Autan Mamman ɗin zai naushe shi a da'ira ta 85 ta filin wasan gargajiya.
Bawa ya tashi na tambaye shi yabban amsa, ya ce mini ai bai san hali ne ba.
Ga shi nan. Kalli yadda ake wannan dambe.
Sai da
Ba